Na da shekaru 2017. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan babban masallacin wanda ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road, inda muka saba gabatar da karatu a cikin wani daɗaɗɗen littafi, muhimmin littafi, wanda ɗaya ne daga cikin kutubu sita, wato littafin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i. To mun saba gabatar da wannan karatun a kowane sati daidai irin wannan lokacin. To sai kasance satuttukan da suka gabata mutane sun yi zuwa ba su tarar da ni ko? To wannan ya faru ne saboda kasawa ta ɗan adam. Allah Maɗaukakin Sarki ya je tashi jarabawa wadda ɗan adam ba abin da zai iya sai da lafiya ko? To sai Allah ya kawo jarabawa ta gefen lafiya. To ina samun sauƙi ƙwarai da gaske, wanda insha Allahu ta'ala karatuttukanmu za su ci gaba kamar yadda muka saba. Lafiyar tana ƙaruwa ma yawan karance-karancen da za mu riƙa sawa gurare daban-daban suna ainihin ƙaruwa. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muna yi ne don shi ba don mu ainihin burge mutane ba. Yau muna cikin watan Muharram, wanda shine watan farko a cikin kalandar Musulunci. Watan Muharram shine Janwari na 'yan boko ko? Ko kuma in ce Janwari na 'yan Gregorian, ko mu ce Janwari na 'yan Julian calendar ko Gregorian calendar. So yau 9 ga wata, sai kasance 9 ga watan tana kunshe da wasu abubuwa waɗanda ya kamata a ce an sanar da mutane. Haƙƙi ne ga malamai su da suka karanta su karantar da mutane, wanda yau zan ambaci wasu abubuwa da suka shafi wannan yinin. Ba mamaki ya zan akwai wani malami da ke da gyara kan abin da na faɗi. To ni magana da duk na faɗi ina azata ne bisa ga ma'auni wanda idan an ga gyara a aje ta gefe, a ɗauki gyara a yi aiki da shi. Ina faɗin ne abin da bakin gwargwadon abin da Allah ya sa ni gani na karanta kurun. Ta yiwu na karanta ba daidai ba, ko na fahimci abin ba daidai ba. Don haka duk inda aka ga gyara, magana ta a ɗauke ta a yi wurgi da ita, a ɗauki wannan gyara a yi aiki da shi. Waɗannan manya-manyan malamai irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, waɗanda duniyar ilimi ta san da cewa manyan malamai ne ko? Idan ka saurari abin da suke faɗi zai baka tsoro. Inda malami ke buɗe baki ciki irin waɗannan gima-giman malaman ya ce, inni ana basharun ukhti'u wa usibu, lalle ni mutum ne, ina yin kuskure kuma ina yin daidai. Don haka fanzuru fi ra'ayi, ku yi dubi a cikin ra'ayi na maganganun da na faɗi. Fa kullu ma wafaqa kitaba wa sunna, duk abin da ya dace da wafaqal kitaba wa sunna, abin da ya dace da littafin Allah da kuma sunna, faquzuhu, ku riƙe shi. Abinda bai dace ba fa fatrukuhu, shi ku jifa da shi. So haka al'amari yake. To yana yiwuwa kila nasu a kalle shi babin tawazu'i ko? Duk da yake ba yana bisa babi na haƙiƙa, to ni nau ba tawazu'i ba ne, haƙiƙanin gaskiya al'amari ne.
Abubakar As-Siddiq al-Akbar ya ce ati'uni fima ata'atu Allah wa rasulahu, ku yi mini da'a cikin abin da ni ma Allah da'a da ko manzon Allah. Ya ce babu da'ar ku a kaina inda na saba ma Allah ko na saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan yinin na 9 ga watan Muharram ana kiran shi yinin Tasu'a, wato yinin 9 ga wata. Wane wata? Watan Muharram. 10 ga wata kuma ana kiran shi Ashura, wanda daga Ashura Bahaushe ya samu shara ko? Mu ana Hausa sai ka ce watan shara. An gane, duk da yake ba watan shara ne sunan shi ba, watan Muharram. Sun kire shi watan shara saboda 10 ga wata shi yau Ashura. So gaskiyar abin da ke faruwa ita ce, duk lokacin da wannan yinin ya zo na 9 ga wata zuwa yinin 10 ga wata, sai ka ga wasu mutane suna baƙin ciki, wasu har suna fitar da jine ne ga jikunkunansu. Wasu mutane suna farin ciki, sai ka ga har yanke-yanke suke yi, suna dafe-dafen abin tuta. Wasu kuma ka same su sun koma gefe ba ruwansu. Wasu suna azumtar wannan yinin, wasu suna ƙarawa da ma yini na gaban shi, wasu har na 11 ga wata ana ƙarawa. An fahimci wannan? To menene ainihin gaskiyar lamarin abin da ya faru a wannan yinin na Ashura, Tasu'a? Lalle duniya za ka ga ɓangaroranta daban-daban sun bambanta. Wannan ɓangaren ka ga nasu tunani da nasu aiki daban, wancan haka. To mu ɗauki ɓangaren waɗanda suke baƙin ciki a wannan lokacin, wanda babu shakka waɗanda ke baƙin ciki lokacin wannan watan na Muharram daidai wannan ranar ba wasu bane face mutanen da ake kira Rafida. Rafida wanda daga baya ake kira Shi'a ko? Suna da wani hadisi maudu'i wanda ake cewa ya Ali anta wa shi'atuka fil janna ko? Suna da dai maganganu dai da sunka to shi'atu alikan mutanen ƙwarai ne. Sai dai Rafida sun ya kusa abubuwa, su kuma sun zuba sun ce innahum min shi'ati Ali, suna cikin jama'ar Ali. Alhalin gaskiya wa laisu minhum, ba su cikin shi'atu Ali, jama'ar Ali. Inna min shi'atihi la Ibrahim ko? Domin wani an tambaye shi ya ce to ai mu shi amma akwai mu cikin Alkur'ani, ga mu ga fili. Ina aka karanta ce inna min shi'atihi la Ibrahim. Ashe wani mashayi sigari na nan gefe, sai ce to ko mu muna cikin Qur'ani. Aka ce ina, yace fa in taba, yace to ga taba nan ta fito. Don haka kalmomin ba ɗaukar su aka yadda aka ga dama ba. Dole ka ɗauke su ka koma ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da su. Ya Rasulallahi, an ce inna min shi'atihi la Ibrahim, mi ake nufi? Huwa mufassirul awwal.
Shi Allah ya aiko da Ƙur'ani domin ya fassarar da Alƙur'anin. Don haka idan ya duba haka ya duba haka, sai annabi ya ce maka ai ka ji abin da Allah ke nufi. To yanzu cikinmu akwai wanda zai iya ɗaukar aya ya kai inda annabi ya ce annabi fassara min? Kuku a wace jiha, a wace ƙasa ce annabi yanzu yake zaune? To ta yaya za mu yi mu samu abin zuwa ga annabi? Dole sai mun bi tsani har zuwa ga sahabbai ko? Su da suka yi karatu da annabi, sannan mu kai shi. To za ka nemi tafsirin annabi, akwai littattafai da dama suna bayani ga yadda annabi ya fassara aya kaza, ga yadda ya fassara aya kaza, sai ka ɗauka. Ga fassarar magabata na farko, ga fassarar malamai daban-daban, sai ka duba ka gane me ake nufi. Ba gundarin kalmar kawai za ka ɗauka ba. An gane? Ba gundarin kalmar ɗaya za ka ɗauka ka yi unhwani da shi ba. To a bisa ga wannan, waɗannan mutanen suna tsananin baƙin ciki a cikin wannan lokacin, wanda babu shakka duniya tana shaidun abin da suke yi, duniya tana hange da abin da suke yi. Babu abin da ya rage wanda za a kira ƙazafi ko? Za su fito su yi zanga-zanga can, su yi layi, su tattara hanyoyi cikin ƙasashe daban-daban na duniya. To wai me suke ma wannan abin? Suka ce ranar baƙin ciki ce, domin a wannan rana ce aka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein. To kuma eh haka ne, a wannan rana aka kashe Al-Hussein. Mu malaman sunna babu shakka Al-Hussein mutum ne mai girman daraja a gurinmu. Mutum ne mai girman daraja a gurinmu. Mutum ne mai matsayi a gurinmu. Na farko yana cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na biyu yana cikin ahalu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko cikin ahalul baiti kuma na cikin ahalul kisa'i. Sannan bugu da ƙari, yadda manzon Allah yake fassara su, yake kamba masu, yake nuna girman shi da shi da ɗan uwan shi Alhassan, ya nuna waɗannan ba ƙananan mutane ba ne. Ƙin su lalle alama ce ta taɓewa, kuma taɓewa har abada. Zagin su wuta ce ta jahannama. Wanda ke zagin su yana hura wuta ne, yana ƙara zuba mata fetur inda za a ƙona shi. Akwai lecture da nake so in gabatar ba da jimawa ba, wadda za ta yi bayani akan Ahlul Baiti, wadda za ta warware muna dukkan da lamari yake. Wanda yake wannan Husaini ɗin an kashe shi ne radiyallahu an, an kashe shi ne shekara ta 61 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda gabanin hakan Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yana ba mu labari ya ce ai ya ɗauko jikkuna biyu na ilimi ga hannun Annabi. Zaman da ya na shekara 4 da kwana 1 tare da Annabi, ya ce ya kwaso jikkuna biyu na ilimi. Ya ce jikkar guda na buɗe ta na watsa ta bazu cikin mutane. Ya ce jikkar guda kuma na tsuke ta. Ya ce ina gudu in buɗe ta, domin idan na buɗe ta haka za ta faru. Sai aza hannu ga wuya ya zana cewa za a sa takobi a cire kai ne.
Domin lokacin akwai da'awa ta ƙin Ahlul Bait wadda ta ruro. Su masu wannan da'awar munafukai ne suke shigowa cikin musulunci. Su babu abin da suke yi face faɗa da Ahlul Baiti, ba su son duk wani wanda ke da jini da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau budurwa ce ga gida, sai ka zo ka ce, wance wallahi ina son ki, ke yi min kina da sura kaza da sauransu, amma ke sani baban nan naki ba ni sunai, ko mahaifiyar nan taki a munafuka ce, ba son ta ni kai ba. Sannan ke san tawaini yake Husaini, wallahi in ni gamu da ita daga hanya ina iya yanka ta. Ƙannanki duk gaba ɗai ki waɗa musu su bar bi hanya kaza, da in sun bi da na haɗu da su fa zan aibata su. To yaushe ba to aure ya za a yi auren, yaushe zan kawo sadaki? Yana yiwa? To ka ce wai Annabi kake so, to amma ko baka son ahalul baitin gidan Annabi, musulunci yayi? To irin wannan ƙungiyar ta mutane su ake kira nawasib. Nawasib, maƙiyan ahalul baitin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan maƙiyan na iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan kisan mutane suke yi. Da ka faɗi wani abu da ya shafi darajar gidan Annabi, suna kai ka lahira. Kuma sun kashe an gani, wanda muke karatun littafi ne na Sunanul Mujtaba, Imamun Nasa'i, Nawasib suka kashe shi saboda ya bayyanar da daraja ta Ahlul Baiti, su suka kashe shi. Sun kashe mutane da dama. Shi yasa Abu Hurairah ya ce to irin wannan yana da wuya a bayyanar da shi. Yace sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni zuwa ga shekara ta 61. Ya yi nuni zuwa ga shekara ta nawa? 61. Shine kai na shekara 60. Ya ce to ina roƙon Allah kada ya gwada mini wannan lokacin. Ya ce hilaku ummati, halakar al'ummata ala yadi aghilamatin min Quraishin, yana ga hannun wasu daga cikin 'yan yara na Ƙuraishawa na al'umma za ta halaka. Wanda ko haka ta faru, fitina ta fara tun lokacin kashe Umar al-Faruq, lokacin da wani mutumin Iran, Abu Lu'lu' al-Majusi, wanda yanzu haka akwai masjidu Abi Lu'lu' al-Majusi a cikin Iran, saboda ya aikata wani irin aiki mai girma. Ya kashe Umar ne a cikin watan Rabi'u Awwal, 12 ga watan Rabi'u Awwal ya kashe Umar. Shi yasa nan mutane suna mauludi, ɓangarorin da ke mauludi kamar ɗariƙar Ƙadiriya, Tijjaniya da makamantansu ko? Ɓangarorin da ba su yi irin Izala da Salafiya da makamantansu su suna gefe. To waɗannan suna maulidi, su lalle suna yi ne tabbas saboda son Annabi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Suna kuma ganin wannan lokacin lokaci ne na haihuwar Annabi. To su kuma waɗancan Rafida suna gefe, abin da suke murna ba haifuwar Annabi ba, a murnar da suke yi mutuwar Umar, wanda shine ƙofa ta fitina. Manzon Allah ya ce akwai wata ƙofa wadda ita ke tare fitina ta shigo musulunci. Idan an kare ta to fitina za ta shigo musulunci har abada. Annabi ya ce shine Umar. Don haka aka zo aka kashe shi, yana ba da sallar subahim aka sa mashi aka yanka shi haka. Ciki ma ya ji kamar wani abu ya cije shi, ya ce akala ni kalbun. Wasu malamai suka ce kare yake nufi, wasu kuma suka ce a'a, ya ga kowane ne, ƙasƙantawa ne ga wanda ya nufi yanke shi. Wani wulaƙantacce ya cije ni, bi ma'ana ya same ni wani makami ya yanke ni.
Aka ɗauki Umar aka aji bisa ga shimfiɗar shi ta jinya. Idan an yi kiran sallah ya tashi ya yi sallah. Ana haɗin ya amiral mu'minin da sallah ta mi ga ka ciki irin wannan lalura. In ya miƙe jini kamar ana tsargo shi haka yake fitowa. Sallah ta me kuma? Ka koma ka kwanta, ka kwanta, ka kwanta. Ya ce na, ya ce wallahi la hazza fil Islami liman taraka salat. Babu rabo a cikin musulunci ga duk wanda ya bar sallah. Ya miƙe yayi sallah wa jurhuhu yasqubu dama, raunin shi yana bubbuguwa da jini. Kai daga ƙarshe da ya ga abin ya cimma wani matsayi, sai ya naɗa kwamiti ne mutum shida, ya ce duk wanda ya shugabanci musulmi cikin shida ɗin nan ya cancanta, kada ya tafi ya bar baya da ƙura. Haka ku Allah Maɗaukakin sarki ya nufaci Umar ya bar duniya. Don a haska wa mutane abin da ke faruwa, sai zamanto Allah ya latar da yinin daidai ana samun kisifewa hasken rana, duhu ne ko ina. Sannan makarantar Umar makaranta ce da ake cika, har aljanu zuwa suke yi. Don haka ganin Umar ya shiga yanayin da yana da wahalan tashi, aljannun kuka suke ta yi, garin Madina ya cika da kuka, ba a ganin masu yin kukan. Waƙe-waƙe ake ji launin sauti wanda ba na ɗan adam ba, ba a ganin mai yi. Ga gari kuma ya cika da duhu. Ko da aka kwaye haske sai aka tarar da cewa gagawa Umar kwanci, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓe shi. Ƙofar fitilar ta buɗe. Kuma yadda annabi ya faɗi ya ce karya ta za a yi, kuma haka aka karya ta. Tun da sannan musulunci bai zauna lafiya ba. Aka samu aƙidodi da dama suka hudo cikin musulunci. Akwai wani mutum mai sunan shi La, ya zo ya yi iddiyayin annabci ma ga baki ɗaya. E menene hujjar ka? Yace to ai yana cikin Qur'ani, ai la nabiyyun ba'adi, ai la annabi na baya na, annabi ya faɗi haka. An ce la nabiyya ba'adi, la ce wace iri nafiya, nabiya gashi ya zo nabiya domin ya nuna maka waccan laɗin nafiya ce. To amma sai ya maishe shi mubtada da khabari, la matsayin mubtada, khabari ko dole ya kasance nabiyun, nabiyun ba'adi. Don haka la annabi na bayan wucewa ta. Aka ce to ai nabiya, aka ce nabiya, ya ce to ai akwai kana wadda an ka kaddarta can baya, wadda ke cewa kana la, kaga la ismu inna, ismu kana marfu'un ko? Me yasa ba a mishi abin nan ba? Saboda mabni na harafi na fa. Dole bina'i ne za a yi, ba a yi mishi li'irabi. In ya bashi suna sai zamanto kamar Musa, Isa, kana cewa Isayu ko Musayu. Don haka shi kuma wancan nabiya sai ce to ai nabiya a nan ma'ana ta mai sauƙi ce, saboda khabaru kana ne mansubun, gashi nan bi fata hati zahira, don haka ya zama nabiya. Sai aka ce to ai ba haka zai zama ba, la nabi abin kana la nabiyan, sai an ga haɗuwar tawini ko kuma a ga mudafin abin nan mudafu ilaihi ya taho. Yace to ai akwai takadiri, ai yana nufin la nabi kana la nabiyallahi ba'adi. Aka dai ya shiga ya komo ya kwashi taron jahilai ya gaba da su. Haka za ka same su sun gazo suka yi ta kwasan mutane suna jefawa cikin miyagun hanyoyi saboda mutuwar Umar. To sai dai wannan ranar ta kisife ne ba don mutuwar Umar ba, kamar yadda annabi ya faɗi. Ranar da Ibrahim ɗan annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, An yi dace da cewa wannan yinin rana ta kisife, sai mutane suka riƙa kira rana ta kisife domin mutuwar Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce musu a'a, ba don Ibrahim rana ta yi haka ba. Inna shamsa wal qamara ayatani min ayatin lahi. Lalle rana da wata ayoyi ne biyu daga cikin ayoyin Allah. Fala yanqasifani li mauti ahadin, ba su kisifewa don mutuwar wani. Saboda musulmi lokacin sun ga yadda annabi ya firgita. Annabi na riƙe da Ibrahim yana kuka, hawayen annabi masu albarka suna zuba ga jikin Ibrahim. Yana faɗin, ya Ibrahim, mun yi baƙin cikin tafiyarka, sai dai ba zan faɗi kowace kalma ba face abin da Allah ya yarda da shi. Annabi ya juyo faɗa masa habbai shi ya ce, kun san dalilin mutuwar Ibrahim? Yace don babu annabi bayana. Da Ibrahim zai rayu lakana siddiqan nabiyya, da annabi zai zama. To ba annabi bayana, sai Allah ya karɓe shi. Hadisi na Sahihul Bukhari, hadisi Anas bin Malik, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Bisa ga wannan ka'idar, bayan Umar ya yi wafati, aka je aka sanya shi daidai inda ya nema cikin ɗakin Ummul Mu'minina Aisha tare da masoyan shi guda biyu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Abubakar As-Siddiqul Akbar. Sai sun ka cika su uku waɗanda Ummul Mu'minina Aisha ta taɓa mafarkin taurari uku sun faɗo saman ɗakinta. Abubakar ya ce ke saurara za ki ga fassaran. Annabi ya rasu ya ce ke ga tauraro na farko. Abubakar ya rasu tauraro na biyu ya faɗo. Umar tauraro na uku, domin a ɗakin Aisha na aka turbuɗe su. Kun ku ga Allah Maɗaukakin sarki bai bari a turbuɗe annabi ɗakin la'ananna ko? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya gafarta mana kuma ya shiryar da mu. To a haka fitintinu suka bayyanu, aka zo aka zauna aka fitar da wanda ya fi dacewa cikin mutanen nan shida, waɗanda akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda annabi a lokacin yaƙin Uhud yake cewa ya Sa'adu fidaka abi wa ummi, ya kai Sa'adu uwata da ubana ni manzon Allah fansa ne gare ka. Wanda yana cikin mujabud da'awa, da ya roƙi Allah Allah zai yi. Yana cikin mujabud da'awa, yana cikin mutane goman farko da suka fara musulunci kiran annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda lokacin bayan fitina tana son ta ruruma wasu suka kawo ƙarashi. Sa'adu bai iya sallah ba, suka zo jan Umar. Aka zo masallaci, bayan masallaci duk masallatai hamsin salawatu aka yi kamfen, aka zo aka cimma Umar daga Kufa, aka zo wallahi Sa'adu bai iya sallah ba, ga da manzon Allah ka yi ga da Sa'adu. Umar ya dafe baki. Wanda ya shekara 23 yana karatun sallah ga hannun annabi, shi za a ce bai iya sallah ba? To wane ne kenan ke da matsala, ɗalibin ko malamin? Abin zai shafi malamin. In shekara 23 yana karantar da kai sallah baka iya ba, ai sakin ɗina ba malamin kirki nake ba ko? Sa'adu ya buɗe baki ya magana, Umar ya ce ƙyale su, zalika zanna bika ya Sa'ad, ai wanga zace zace ɗaya na ƙarerai ɗaya na an ka shirya maka, ƙyale su, na sa abin da yake nan. Wani tsoho ya tashi, ni ne shaida, bai iya sallah ba, bai kaza kaza yana. Sa'adu ya ce ya Allah, wannan bawan Allah da ya mini ƙarya, ya Allah ka gitta shi ga fitina, ya Allah kada ka karɓi rai shi, ya Allah sai ka wulaƙanta shi. Ran da tsohon ne cika shekara 100, ran nan ma ya zama area boys. Ya makabce ya zama area boys, 'yan mata duk uwa za ta aiki gake bi hanya kaza, wani na can.
Bai wulaƙanta ba. To wannan Sa'adu, amma na ji wasu suna faɗi kalmomi masu ciwo game da Sa'adu. Ya subhanallah. Daga ciki akwai Abdurrahman bin Auf,
Na'am.
wanda ya ɗibi dukiya ta hi ƙarfin naira biliyan 1, ya ce an karanta mishi hadisi, annabi ya ce ku kyautata ma iyalan gidana. Ya ɗauki kuɗi sun fi naira biliyan 1 ya ba su, ya ce a kai ma iyalan annabi. Mutanen Badar an ce ga falalarsu, ya ɗibi kuɗi sun fi naira biliyan 3 ya ba su, ya ce a ba mutanen Badar. Mai arziki ne, dukiyar shi ta ƙare wajen taimakon addinin Allah. Wata rana ma ya ɗauko abin buɗe baki ya aza haka zai buɗe baki, an kame shi abinci kala-kala. Ya ce Anas ɗan Nadir ya yi wa fati lokacin annabi, bai da ko kwabo, bai da komai a duniya. Wannan ƙyallen da yake sanye da shi, suturar shi ita ce ke gare shi. Idan an rufe kan shi ƙafafuwa su bayyana, idan an rufe ƙafafuwan kai ya bayyana. Annabi ya ce ku rufe kai, ƙafafuwa ku sa ciyawa ku rufe, haka Allah ke son ganin bawan shi. Ya ce to mu kuma ga mu yau an kawo mini abinci irin wannan zan buɗe bakin azumi. Sai ce a kwashe abincin, ba mamaki arzikinmu ne da lahira muke canyewa. Sai ya fashe da kuka. Wallahi bayan Allah ne waɗanda duniya da abin da ke cikinta ba komai ne gare su, gare su ba. Cikinsu akwai Usmanu bin Affan, wanda Usmanu bin Affan shine fa wanda ya ɗibi dukiyar nan ya bai ma annabi. Ana man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, ana bato a tara dukiya ta zuwa yaƙin Tabuka ga zotu usra, ya ɗibi wannan dukiyar ya zuba. Annabi ya dubi wannan dukiyar ya ce i'mal ma shi ita ya Usmanu, ka je duk laifin da kake iya ma Allah ma ka je ka aikata. Mala'ikun da ke rubuta laifuffukanka sun kalla alƙalami, sun yage takarda. Don haka ko kashin kai Usmanu ya Allah ba zai kama shi ba. Mu dubi wannan mu gani. Annabi bai ji haka ta gamsu ba ko, kamar yadda na saba karantawa. Ya miƙa hannu sama ya ce Allahumma la tansa hazal yawm li Usman. Ya Allah kada ka manta da wannan yinin ga Usmanu dan Affan. Falalar Usmanu idan an tsaya faɗin ta ma ɓata lokaci za a yi. Cikinsu akwai Talhatu ibn Ubaidillah, wanda da aka harba annabi ya ta gitta hannun shi lokaci yaƙi Uhud yana kare annabi ko? Aka saukan ma annabi sallallahu alaihi wasallama aya minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Cikin mu'minai akwai zaratan mazaizai waɗanda sun gaskata ma Allah alƙawalin da suka yi mishi. Wa minhum man qada nahaba, cikin su akwai wanda ya biya buƙatar shi, yana nan yana rayuwa a cikin duniya amma ruhin shi na can ana tattali zuwa aljanna, da ya mutu zai shiga aljanna, shi an rufe komai, dan aljanna ne, babu wata magana. Annabi ya ce Talhatu min man qada nahaba, Talha yana cikin wanda sun biya buƙatar shi. Man sarrahu an yanzura ila ahlil janna yamshi ala batnil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Mai sai ya ga dan aljanna na tafiya da kafafuwan shi to ya dibi Talha dan Ubaidillah. To ire-iren waɗannan dai saboda lokaci su ne aka tara su Zubairu bin al-Awwam ibn Safiya, wanda mahaifiyar shi da mahaifiyar annabi ubansu ɗaya, mahaifiyar shi da Hamza bin Abdul Muttalibi uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ashe wanga yana cikin dangi annabi ko bai ciki? Sannan ƙarewa da ƙari da ƙarewa kuma matar shi ita ce Asma'u bintu Abi Bakr as-Siddiq. Asma'u ya Abubakar as-Siddiq ita ce matar shi. To bisa wannan ka'idar Bisa wannan ka'idar suka zauna tsakaninsu suka yi zaɓe, sai aka zaɓi Usman bin Affan, wanda Usman daga ƙarshe kashe shi aka yi ko? Bayan kashe Usmanu, Ali shine kan gaba, duniya ta yarda da Ali. To amma an samu faɗa tsakanin ɓangaren sahabbai da Ali kan jinin Usmanu. Wasu na ganin cewa ba za su yi mubaya'a ba sai an zaƙula waɗanda suka kashe Usman a yi musu hukunci. Shi kuma Ali na ganin mutanen nan yawa gare su, za a ce a zaƙulo su za su kai mutum 6,000. To duk shari'ar duniya da za a yi wannan shari'ar a kashe mutum 6,000, da duniya na nan na tarihin cewa musulunci addinin ta'addanci ne. Da duniya na nan na ganin addinin ta'addanci ne. Ina fatar ana fahimta abin da nake yi. Shi yasa annabi ya ce alhaqqu ma'a Ali, wannan yaƙin Ali shi ke da gaskiya ciki ne. Duk da yake mai risala, Allah maɗaukakin sarki ya mishi rahama, ya yi wani zance mai matuƙar girma da hikima, Allah ya saka mishi da alkhairi, cewa wal kaffu amma shajara bainahum, kamiya da abin da ya faru tsakanin su fa dole ne, saboda kada a sa ma mutane wani shakku-shakku game da wani daga cikinsu. Dukkaninsu Allah ya riga ya ba mu labari ya ce ya yadda da su, ba wai zai yadda da su, ya riga ma ya yadda da su. Don haka sai daular musulunci ta dare. Mu'awiya ibn Abi Sufyan ya koma ƙasar Sham ya zauna tare da ɓangaren musulmi. Ali shi kuma ya tashi ya bar Madina ya koma Kufa ya zauna cikin Iraki, ya kafa daular musulunci. Yaƙe-yaƙe suka faru tsakankaninsu wanda babu lokaci, ko ba na zo ne shirye ba, kwance nake ma yanzu na tashi ɗai. Bayan na zauna nan ne nake tunanin me ya kamata a yi, ne ga cewa wannan yinin 9 ga wata ne, to bari in yi karatu a kai. Da na tsaya na yi bincike-bincike da sauransu na fito da abin da za ka ji bayanin ya fi gamsar da kai. So ana cikin haka wasu daga cikin Khawarij, wata mummunar ƙungiya ce da ta fito, suka yanke hukuncin a kashe Ali, a kashe Mu'awiya duk a huta. Suka tura ku aka kashe Ali, suka tura wanda ya je kashe Mu'awiya bai samu nasara ba. Sai mulki ya dawo kan hannun Mu'awiya shi kaɗai tun da Ali ya wuce ko? Mutanen kuma suka ce to ai mu dama ba mu yarda da Mu'awiya ba. Sai suka ɗauko Alhassan bin Ali suka aza. To annabi ya ce inna ibni haza sayyidun, wanga ɗan da kuke gani tun Alhassan na ƙarami ce shugaba ne. Allah zai sulhunta ta fuska ta yi wasu mutane guda biyu da awahuma wahid, wadda duk Allah suke kira gare shi, duk da wasu iri guda ce. Shaiɗan ɗaya na ya shiga tsakankaninsu, amma kuma da a wasu ɗaya ce. Ya ce bainahuma, kuma waɗannan al'ummomin guda biyu tsakaninsu maktalatun azima, akwai mutanen da aka kashe da yawa, an kashe sama ga mutum 20,000. To sai aka naɗa shi shugabanci, ya ce mutanen Kufa ni kuka naɗa? Suka ce kuna bi na? Suka ce za ku yi min ɗa'a ga abin da nace ku yi? Suka ce ya ce to na mai da mulki ga Mu'awiya. Don haka sai shugaban ya zama guda, ya ce to shi ya yafe nashi kaso. Mutum ne mai matuƙar tausan al'ummar Annabi Muhammad. Mutane sun ga kamar yana aure saki, ya auri wannan matar ya saki, ya auri wacce ya saki, mata 100 ya yi. Lafiya kuma babban mutum mai irin wannan siffar. Ashe yana aikata haka ne wai domin ya yaɗa zuri'ar annabi cikin gidajen kowa. Ya zan jinin annabi ya leƙa gidan kowa. Ka ku ga yanzu da za a ce cikin gidanku ga wani nan jinin annabi ne, Daga ƙarshe shi guba aka sa mishi, ya ci wannan gubar, Allah ya karɓi ran shi. Mu'awiya lokacin da wafati ya zo mishi, sai ɗauki Yazidu ɗan ɗan shi, wanda dukkanin malaman musulunci sun kalli wannan a matsayin kuskure. Kun ga ba mu cewa sahabbai ma'asumai ne ko? Sai dai ko ba mu cewa kuskuren su za mu amfani mu jefa su ta, don Allah ya karantar da mu da kuskuren su da rashin shi sai sun shiga aljanna. Ko ba za su shiga wuta ba, ko ba za su ga bakin ciki ko tashi hankali a gobe kiyama ba. Suna cikin ala inna awliya Allah la khawfun alaihim. To haka sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke. Tun cikin Injila sai da Attaura sai da Allah ya ba da labarin su, ya dawo Injila ya ba da labarin su, ga su a cikin Alkur'ani. To tun cikin littattafan ma addinin Buda da addinin Fasi da addinin Zoro, bincike bincike da gobe ya samu ga su ma an ambaci sahabban na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga sunan cikin su Gospel of St Barnabas da makamantansu. Mutanen alkhairi ne, aljanna suka yi. To wannan kuskuren da ya ɗauki ɗanɗan shi ya naɗa, wanda ɗanɗan bai da tarbiyya. Wasu na cewa to ai ya nuna uban bai da tarbiyya. Muka ce a'a, Annabi Nuhu bai da ɗa, ɗan ba wuta yake ba, kenan Annabi Nuhu bai da tarbiyya? To ba ga baki na ba ni dai. Ina fata an fahimci abin da nake faɗi. Bisa ga wannan ya ɗora Yazid da ya ga rayuwar shi ta kawo gargara. Musulmi suka zo suka yi ta bashi shawara cewa bai kamata ya naɗa shi ba. Ya zamanto ya kafe kan wannan, wanda bayan wucewar shi ya zamanto Yazidu ya riƙa shugabanci. Mutanen Kufa suka ce to lalle mu ko ba za mu ƙyale ba. Suka aiko takarda zuwa ga Al-Hussein, waɗancan mutanen mayaudara ne, za su iza shi ne zuwa ga daji kawai, sai an kai tsakiyar daga su zame jiki. Kun ka faga da suka aikata ga mahaifinka Ali, wanda ya kashe Ali fa tare da haɗin kansu ne fa, bai yiwuwa ba su ba da haɗin kai wannan mutum ya samu ya kashe Ali ba. Wanda ya kashe Ali shi ma cewa ya kai musulmi ne, Abdurrahman Asunani bin Muljam. To daga ƙarshe aka zo dai yaƙi ya ruru, shine yaƙin Karbala, wanda a wannan lokacin Yazid ya turo sojoji cewa su je su kamo su Husaini a kawo su a gurfanar da su gaban shi. Su kuma suka ce lalle ba za su karɓa ma wannan da'awar ba. Yaƙi ya auku nan, wanda cikin wannan yaƙin aka kashe Imamu Hussein, Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama kuma ya ƙara yadda da shi, da jama'a masu yawa daga cikin dangin gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda akwai hadisai da ake ta kawowa dai, hadisan kasunan dai ga kamar su, amma ai ana so a yi musu warwarewa zare har ababa shiryowa ake yi, sai a zo a zauna kowane hadisi a bishi bisa ga ƙa'idodin ingancin hadisi, a zauna a gani sahihi ne ko kuma hasan ne ko da'ifi ne, maƙabulun ne ko kuma mardudun, cikin mardudun da'ifi ne ko kuma munkari ne ko kuma maudu'i ne ko wani iri. Sai a duba cewa sama ta yi jajir, rana ta yi jajir da launin jini cikinta, in an ɗibi ƙasa a gami da sauransu. Labarai dai ga sunan dai. Abin da na sani na tabbata shine abin da Imamu Tirmidhi ya zo da shi a littafin Aljami. Wanda ya kashe Husaini ranar da ya mutu, shi ma sai da aka cire kanshi aka aje, wani ƙaton kumarcin maciji ya zo ya shiga cikin bakin shi, ya fito kusuwar hanci haka ya bi nan ya wuce, ba a ga inda macijin ya yi ba.
Na karanta wannan, kuma tabbas wannan bawan Allah yana cikin bala'i. Da za a raba azaba ta ga mutanen Sokoto kila da ba mu yi mata. Mutanen duniya ma gabaki ɗaya da ta ishe mu azaba. Wanda an yi wulaƙanci mai girma a wannan lokacin. To bayan wucewar haka sai suka ɗauki al'ada ta cewa za su riƙa baƙin ciki a duk lokacin da wannan ranar ta gabato. To menene dalilin baƙin cikin? An kashe Imam Hussein ko? To kada mu manta lokacin manzon Allah an kashe Hamza bin Abdul Muttalibi.
Na'am.
Wahashi ibn Harbin ya kashe shi, aka zo aka yi mai musla, aka cire hannuwa, aka cire kafafuwa, aka maishe shi kutumbu, aka fasa cike shi. Annabi ya zo ya duba haka, ya ce wallahi in Allah ya sake haɗa mu da waɗannan mutanen, wannan wulaƙancin da suka yi mini sai na rama shi ga mutum 10 daga cikinsu. Wata ruwa ta ce mutum ma 70 daga cikinsu sai a yi musu haka. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya ce ba haka ake yi ba. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. In an yi muku wani aiki na wauta, ai muku wata uquba, to kurama yadda aka yi muku. Wala in sabartum, idan ko kuka yi haƙuri, to fa huwa khairul lisabirin, ya fi alkhairi ga masu haƙuri. Ana faɗin haka manzo Allah ya ce sabarna ya Allah. Lokacin da Wahashiyun ya musulunta, ya zo ya kalli annabi, annabi ya ce a anta qatilu Hamza, kai ne ka kashe Hamza? Ya ce na'am. Ya ce to amma islamuka, musuluncinka fa makabulun, karɓaɓɓe ne, amma ka kau da idanunka kada in sake ganin ka har duniya ta ƙare, ba ni iya kallon ka. Wannan ya nuna me? Irin jin zafin da annabi ya yi. To da shekara ta dawo annabi ya yi taron bakin ciki. Eh? An kashe Ja'far bin Abi Talib, wanda ya fi kowa kama da annabi a duniya. Annabi ya ce ya Ja'far, yake ce ma Ja'far, ashbahata khalqi wa khuluqi, siffar jikinka tauce, haka ma ɗabi'unka su sun yi kama da nau. Yana faɗin Fatima irin matsayinta gare Ali ga yadda yake gare shi, Zaidu bin al-Harisa ga yadda yake gare shi, sai ce shi kuma Jafar ya fi kowa kama da shi. Da Ali zai fi Jafar kama da annabi, da annabi ya faɗi lokacin.
Na'am.
Hadisi ne muttafaqun alaihi, yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Bisa ga wannan ka'idar an zo ga zotu mu'uta, wasu ma kafiran sun aza annabi ne da suka hango Jafar suka farmai. Abdullahi dan Umar ya ce da aka ɗauki gawar Ja'far tsakanin sara da takobi da suka da mashi, tsakanin ka faɗa shi ta dama zuwa ta hauna an ƙidaya 90 da wani abu. Da ranar ta sake giwayewa, annabi ya yi wannan bakin cikin. Kai ɗin gurungum Allah Maɗaukakin sarki na ba mu labari a suratul Baqara game da Yahudu.
Na'am.
Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. To muhallu shahidi, yaqtuluna an-nabiyina, yaqtuluna suna kashe annabiyina. Annabiyina nan maf'ulun bihi ne mansubun.
Na'am.
Wa alamatu nasbihi ya'un wa nunun kon domin nabiyuna marfu'i mansubun wa majrur, shi kuma nabiyina jam'i ne.
Na'am. Na'am.
Jam'u muzakkar salim, cewa nabiyina ba annabi guda ba ne, annabawa Yahudawa ke kashewa.
Na'am.
To duka annabawan da suka kashe a gwada muna shi idan ranar mutuwa su ta zo ana yi musu wannan zagayen. Kaga bai da asali tun asalin asali ga shari'a.
To abin ya girma ya kai ga mutum ya ɗauki yuƙa ya cafa ga jikin shi, wurin ya tsage, ambulance nan sai ta ɗauka sai a je a yi treatment. To ai a ƙyale shi haka nan ya fi. Ina Allah Maɗaukakin sarki ya taɓa kawo addini mutum ya kama tafiya bisa garwashi? Addinin da ma aka ce in an cilasta ka abu ga yadda za an cilasta ka, ko da aikin kafirci ne, in ka ga za ka wahala ka aikata ka samu ka kuɓuta, balle to a cikin fiɗa ma wuta da ranka da lafiya ka ba wanda ya tilasta maka. Ka ce wai za ka yi tafiya bisa wuta da sauransu. Kun ga wannan yana da matsala. Ina fahimta, ina fata ana fahimta abin da nake yi. To ɗayan ɓangaren su kuma na mutane suna can suna farin ciki yau an kashe Hussein, waɗancan nawasib da nake faɗa muku. Don haka sai aka sunantar da cewa wannan rana idan ta zo to kowa ya fito kwai da kwarkwata a watsaya, a ci, a sha, a cashe, domin a nuna farin cikin abin da ya faru ga wannan yinin. Ina faɗa muku iya abin da na sani ne. Da yau zan samu abin da wuce nawa sanin, zan ɗauke shi in aji abin da nake kai. Waɗannan su ne nawasib, waɗanda sun ɗauki zagin Ali wani rukuni na ibada, sun ɗauki ƙiyayya da Ali, ƙiyayya da Alhassan wani rukuni na ibada. To mu kan ba mu cikinsu. Shi yasa masallacinmu yake Masjidu Ali ibn Abi Talib. Foundation ɗin da muka haɗa, Fadimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Makarantarmu kuma za ta kasance Al-Hussein bin Abi Talib radiyallahu an School of General Studies, of Islamic and General Studies. Za ta kasance a haka. Shi kuma Alhassan akwai abin da muka yi tattali wanda za mu buɗe da sunan shi. Muna son mu game gidan na annabi mu nuna namu ne, ko muna son abinmu, muna kuma tare da su, muna baƙin cikin duk abin da ya sa su baƙin ciki, muna farin ciki da duk abin da ya sa su farin ciki. To sai dai ba za mu ci inda Allah ya aji shari'a shi ba ko? Za mu tsaya inda annabi ya tsaya. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku shige gaban Allah, kada ku shige gaban manzon Allah. Annabi bai koya muna zanga-zangan nan ba ko? Don haka ba za mu yi ba. Da ka annabi ya koya muna, to sai mu kasance mu ne limamai. To amma bai koya muna wannan ba. So akwai hadisai, taron hadisai da aka ruwaito. Wato ba na zo ne shirye da karatu ba ma kwata-kwata, wanda ya kwana sama ga 10 kwance dai a tashi a kwan a ɗan tashi na haka, ba karatu ba wani abu. Sannan ban fito daga gida da niyyar ga abin da zan zo yi nan ba. Na zo ne ma da niyyar in zo in ba da haƙuri cewa ga ni dai, amma kuma wani sati insha Allah tun da lafiyar na samuwa za a ci gaba. To sai na ga taron jama'a kuma na dibi munasabar yinin, sai na ce bari in ɗan yi magana a kai. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wani lokaci in mun samu fursa zan ɗauko hadisan da dukkan wani abu da ya shafi wannan a yi su ɗai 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 ɗai. In ta kama muna iya kasa 5, 6, 7, 8, 9, 10, a bi abin bisa tsari daki daki ya zamanto a tafi da shi kan mutane ya yi haske, su fahimci alƙibla ta gaskiya, su fahimci tafarkin nan na Allah siratullahi mustaqim, don su yi riƙo da shi.
Amma bisa gaskiya akwai soye-soyen rayuka da dama yanzu dai da ake ta aiki cikinsu. Ina kira ga malamai kuma a ci gaba da faɗakar da mutane. To mu kan mu da muke kiran sunna ba mu shiga cikin waɗancan da ke sharholiya ko? Na annawasib. Sannan ba mu dawowa cikin rafida masu baƙin ciki mu shiga. To sai mu dawo mu zama tsakiya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan, to muna nan tsakiya inda Allah ya aje mu. Sai mu dawo nan mu tsaya mu bi karantar wannan ta annabi. Ahlul baiti namu ne, sahabbai namu ne. Su waɗancan sun ce a'a, Ahlul Baiti namu ne, sahabbai maƙiyanmu ne, su ne rafida. Nawazib suka ce mu kuma Ahlul Baiti maƙiyanmu ne, sahabbai namu ne. To mu ko sai muka ce Ahlul Baiti namu ne, sahabbai namu ne, kulluhum radiyallahu anhum. Sai muka ɗauki wannan tafiyar wadda akan ta ne irin su Imamu Malik suka rayu, akan ta ne manya-manyan malaman musulunci su Imamul Muhaddisi na Alkabashun Natsi, Imamul Bukhari suka rayu. Irin ta ce aka zo da ita har su ɗan Fodiyo Malam Abdullahi a nan suka rayu. Ba mu taɓa jin Malam Abdullahi ya ɓaci wani sahabi ba, ba mu taɓa jin ɗan Fodiyo ya soki ɗaya daga cikin Ahlul Baiti ba.
Allahu Akbar.
Ka ku ga ba za ka ce musu limaman ɓata ba ko? To haka dukkanin malaman musulunci tafarkin su kenan. Duk da yake waɗancan wajen sun ga irin su Imamu Malik ba su goya musu baya ba, sai suka yi list ɗin su cewa duk kafirai ne. Tun daga irin su Sa'idu bin al-Musayyib, su Uwaisu al-Qarni, su Imamu Abi Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, irin su Imamu Bukhari, ire-iren su Yahya ibn Ma'in, ire-iren su ga sunan malaman nan da kake karanta hadisi ya haddasa, suka ce dukkanin su ɗunguma su kafirai ne. Kai wasu ma da suka ji sun ci sun ƙoshi suka ce wallahi Allah biyar ne. Allah Allah, manzon Allah Allah, Ali Allah, Fatima Allah, Husaini Allah. Suka ce to na biyar da an kai saɓani ma akan Fatima ne, saboda ana Allah mace ko ba a yi. Akwai ikhtilaful ulama'i, amma ulama'i su'i ko? Akwai saɓani, ana Allah mace ko ba a yi. Da waɗanda ke ganin mala'ika Jibrilu ya zo kawo saƙo ne ga wannan Ali ya kawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abubuwa dai ga sunan da masu ganin cewa ma Annabi kai nai saboda har yadda ya aure Aisha ya aure Hafsa har ya bar duniya bai sake su ba. To ya ma Allah laifi. Ranar tashin kiyama za a jawo Annabi a kawo shi bakin ƙofar wuta, sai a riƙa farjin Annabi a jefa shi cikin wuta. Inna farjan nabi allazi jama'a bihal Aisha wa Hafsa la budda an tamassahu an-nar. Cewa sai fa an sa shi cikin wuta li yutahhara, domin a tsalkake shi an watsa il kuffari ga ainihin saduwar da ya da kafirai. Kuma sai aka ce kuffar su biyu na aka magana. To ire-iren waɗannan. To amma mene ne mafita? Mu zo mu ɗauki makamai mu yi ta faɗa? Ba shi ne mafita ba. Abin da yake mafita shi ne mu riƙa karantarwa, mu ji tausan kanmu, mu laifukan da muke aikata ma Allah, mu nemi shiri da Allah. Sannan su mu ji tausansu, mu roƙi Allah ya shiryar da su. Ɗan uwanka ne ya shiga cikin wani abu da kake hange kai halaka, iya gaskiya ka kana kallon shi cikin halaka.
Kuma iya gaske shi yana kallon ka cikin halaka. To ba makami a solution ba. Domin idan aka ɗauka makami, to akwai wani maƙiyi, babban maƙiyi yana can gefe, dama shi ya haɗa faɗan. Maƙiyin nan shine Yahudu, su suka haɗa duka wannan kwama calan. Kaji ne biyu aka haɗa faɗa, suna faɗa ga mazuru gefe na kallo. To shine in sun tashi gaba ɗaya tafiya za su yi da mu. Cikin plan na kashe mutum biliyan 6 a duniya, a bar mutanen da ba su wuce biliyan 1 ba. A wata mafaɗar aka ce biliyan 5, a bar waɗanda ba su wuce biliyan 2 ba. Domin can da sun yi proposal har na biliyan 2 suka ga bai yi. To al'ummar musulmi na ciki, da ɗa musulmin yana bisa aƙida ta gari ko bai bisa, ko kai ne wa kana cikin wannan mutanen duka a gama. Kai ɗan shi'a ne, kai ɗan sunna ne, kai ɗan wane ne, kai ɗan wane ne, kai ɗan wane ne, duka gama za a yi wuri ɗaya a markaɗe. Don haka makami ba shi ne solution gare mu ba. Idan muka ce shi za mu ɗauka kuma, to mun ɗauka makanmu wata mummunar hanya wadda ba za ta taɓa kai mu ga tudun na tsira ba. Ni abin da nake ba da shawara da mu da su, kowannensu ya riƙa ɗaga hannu yana roƙo. Mu ci, ya Allah, in mu ne bisa gaskiya, ya Allah ka shiryar da su su dawo ta farkin mu. In su ne bisa gaskiya, ya Allah ka shiryar da mu mu dawo ta farkin su. Sai Allah ya yi jojin. Idan aka ga mun koma cikinsu kenan suke da gaskiya, idan suka dawo cikinmu kenan muke da gaskiya. To dama mu gaskiya muke nema, ba wani abu ba. Mu duk inda muka samu gaskiya sai mu ɗauka, ko muna ta roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Muna da ƙanƙanin lokaci, duk da yake karatu yana da faɗi, wurin yana da girma ƙwarai da gaske. Tunda tarihin abin kuma wanda ya jawo tun da wancan lokacin ya zo hannan, ina nawasib suka ɓaci. Tunda yanzu baka ji wani ya zo ya ce yana cikin nawasib ko? Rafi daɗin ya sun ka kakkasu, sun ka kakkasu, suna ɗaukar yinin da abubuwan da ke faruwa cikin wannan yinin da makamantansu. Kun ga mun takaita kisan ma na Imam Hussein, ba mu yi wani dogon tsokaci kan shi ba saboda lokaci ya ƙure. Sannan ba na zo ne da cikakken shiri ba. Amma wani lokaci insha Allahu ta'ala za mu iya tattauna wannan matsalar mu faɗaɗa ta. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.